Assalamu alaikum warahmatullahi. Mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. A yau za mu yi bayani ne akan sana'o'in masu burujin aƙarabu. Wato aƙarabu ma'in tauraro ne, sannan kuma tauraro ma'in buruji ne, sannan kuma tauraronsa shine Murik, ranansa kuma Talata. To masu wa'innan buruji, idan suna sauraron mu, za su iya yin sana'an da ya danganci harkan wasan kwaikwayo, kamar shirin fim haka da sauransu. Insha Allah za su samu ɗaukaka da shuhura a ciki fiye da tunani. Sannan kuma za su iya yin sana'an kiwo, za su iya yin sana'an noma, za su iya yin sana'an tufafi, za su iya yin sana'an magunguna, za su iya yin sana'an fata, za su iya yin sana'an manja, man ƙuli, dillanci da duk abin da ya danganci kayan ruwa. Insha Allahu za su iya yin wannan sana'an. Sannan kuma za su iya yin sana'ar dillanci. Da dai sauran sana'o'in suna nan. Insha Allahu idan an bibiye mu za a iya jin su, kuma za mu iya tantance mutum sana'an da zai fi ɗaukaka a cikin wa'innan sana'o'i da mu faɗa idan an bibiye mu. Kuma sannan idan za su yi karatun boko, a ɓangaren karatu lallai su zurfafa su ilimin addini yadda ya kamata, saboda a cikinsu mafi tari an fi samun manya-manyan waliyai bayan Allah. Saboda Allah ya ba su kaifin ƙwaƙwalwa da basira. Allah ya ba su kaifin ƙwaƙwalwa da hangen nesa. Mai burujin aƙarabu in dai ya shata magana ya ce kaza za a yi, insha Allah idan aka bi wannan maganan nan da shekara 100 ma sai a ci gajiyan abin ko sama da haka. Allah ya ba su wannan fasahan sosai. A cikin shugabanninmu na nan Najeriya muna da irin wa'innan wanda ba sai mun faɗe su ba. Da yawa wasu a sarakuna ne ma, wasu a shugabanni, wanda in dai suka tsara abu za ka ga abun yana bambanta. To duka su Allah ya ba su baiwa masu wannan buruji. Sannan kuma a malamanmu ma akwai wanda lallai duk ga su suna wanda ɗaukakansa ta bambanta da na sauran malamai, duka akwai aƙarabai a ciki. Sannan kuma masu buƙatar a fidda musu nasu sana'an za su iya tuntuɓar mu. Sannan kuma su idan mutum ɗan boko ne kai, abin da nake son faɗa, idan mutum ɗan boko ne, zai iya karantan abun da ya danganci environmental haka, da abun da ya danganci harkokin da ya danganci hanyoyin ruwa. Su 'yan boko kun san irin wannan tsare-tsaren insha Allah, amma Allah da za mu kawo su a hankali. Amma ga wanda suka sani ko wanda ba sani ba, ku je ku tambaya sauran 'yan uwa 'yan boko, sun san wannan kwasa-kwasan da su danganci harkan abinci da ruwa. To Allah yadda wannan ɗin idan sun yi za a samu ɗaukaka. Sannan kuma masu buƙatar a fidda musu da nasu za su iya bibiyan mu. Ko da yaro ne ma a haifa yau wanda ake so a gane wani matsaya ya kamata a aje shi, shin wani kwas ya kamata ya karanta ɓangaren addinin da na bokon, duk za mu iya gaya muku insha Allah. Kuma idan an bi za a ga an dace, an samu nasara, kamar yadda daman Turawa da Indiyawa da sauran ƙasashe sun daɗe da samun wannan ci gaba. Shi yasa muke ƙoƙarin wayar da kan al'umma abin da ya kamata, kuma insha Allah za a samu nasara saboda komai a tsare yake. Sannan kuma masu buƙatar a sanin matan da ta dace da su don samun buɗi da ɗaukaka, insha Allah za su iya tuntuɓar mu, za mu iya gaya musu matan da ta dace, in ma ɗan kasuwa ko ma'aikacin gwamnati ko basarake ko malami, kowace dai sabga kake, akwai kalan matan da insha Allah idan an gaya maka ka nemi aurenta za ka sha mamaki wajen cimma burinka da kuma biyayyan buƙata da ɗaukaka da buɗin rayuwa. Lallai ku sani cewa ba komai ya kai aure kawo buɗi ba gaskiya, matuƙar an yi an dace kuma ana addu'a. Gaskiya ba komai ya kawo aure ba, kuma ba komai ya kawo aure lalata harkoki ba idan ba a nema irin matan da ta dace ba.
Sai ka ga mutum daga yin aure sai ka ji an ce ya fara tsufa, komai nasa ya lalace, kaga da yana da kuɗi, to kaga an samu damuwa. To rashin sanin irin wannan tambayan ne da ba a yi. Eh, kowane ɗan adam yana da mahaɗinsa. Idan ka je ka auri matan da ta dace da wani, sai ku yi ta shan wahala. Kai bai ka sake ba, ita bata sake ba. Kaga babu ci gaba, yara duk su taso su yawa, babu cin yau ba na gobe, ai ta buga buga. Sai ka ga wani ma saki ya biyo baya da sauransu. Duk soyayyan da za a yi da sai ka ga soyayyan ta saki. Wasu kuma haka nan da soyayyan, amma kuma babu ci gaba, yaran ku ba samu kula ba wajen tarbiyya, gashi ana ta haifa akai akai, gashi babu buɗi. To mafi tari a irin wannan matsalan ce. Eh, insha Allah. Amma ko da an yi mai kyan, a dinga addu'a. Eh, to Allah ya yarda. Da kuma wanda zaka ga ana yawan rikici, yawan rikici, babu zaman lafiya, babu zaman lafiya. Kaga matan ta ƙi jin magana, ko kaga mutum daga yin aure hau daban, wannan hau daban, wannan daban, asara, kamfanoni su ƙone, jari ya karye, duk abin da dafa ya lalace, kaga mutum duk ya zama abin tausayi. To duk akwai auren da ke kawo irin wannan. Akwai kuma auren daga kayi shi sai ka ji an ce kai, daga yin aurensa kalle yadda ya zamo, da bai da komai. Eh, to wani in Allah ya kawo mai jarabta, daga ya rabu da matan sai ga ya talauci. To duka ana samun irin wannan akasan. Eh, to in Allah yadda muna iya ƙoƙari mu ga cewa mun gaya wa mutane ga hanyar da ya kamata a bi da sana'a da aure. Abu biyun nan ba wani abu da yake kawo ɗaukaka sama da wa'innan bayan addu'a. Eh, abu biyun nan in dai mutum ya tsaya a kansu kuma ya addu'a, to wallahi duk wani matsala da rintsin rayuwa za ka ga sai dai ya ji ana kuka. Eh, duk abin da zai zo za ka ga ya zo mai da sauƙi. In matsi ne na rayuwa ya zo, sai ka ga shi ana kuka yana dariya. Ko kuma idan ma dai zai damu, sai ka ga shi dai bai rasa abin da zai yi ba, sai dai ya taimaka ma wasu. To rashin in Allah yadda. A sannan akwai wanda za ka ga sun yi auren babu zaman lafiya, ga wadatan babu zaman lafiya. To Allah da duk akwai mafita game da irin wannan. Ko ka ga wanda akwai wanda za ga tun tasowarsa kwata-kwata ya kasa gane mace gaban rayuwa, duk abin da ya dafa ya lalace, ko harkan ta buɗo kamar za a samu ta kulle, ai ta saba mata alƙawarka. To akwai magunguna da muke badawa irin wannan kala-kala insha Allah. Sannan kuma duka akwai na sha, na hayaƙi, na turaruka daban-daban, akwai kuma na zobe, a shine za mu bayanin sa. Akwai na kariya a cikinsa, akwai wanda kuma yake kariya ne da farin jini da kwarjini, mai aiki uku kenan, na bayan aiki ɗaya yake. Sannan akwai mai aiki 100 ba ɗaya, a shi ma duk suna nan kala-kala ayyukansu, ɓangaren nau'in kariya da buɗi dukka akwai su suna nan, aiki ne 100 ba ɗaya. E, wajen shuhura da ɗaukaka wajen aiki ko kasuwanci, bunƙasan arziki da dukiya da dai sauransu, da kariya wanda mun an sa ka a gaba da jefe-jefe, insha Allah in kai aiki da shi za ga Allah ya karya kuma ya koma ma wanda suke nufin da shari da sharrinsu. Sannan akwai mai ruhani da ismul azam, ismul azam shi kuma wannan yana aiki ne ɓangaren kawo bunƙasa da dukiya da kuma fasaha. E, duk sabgan da mutum yake yi za ka ga Allah ya bashi fasaha. Idan malami ne kaga fasahansa ya bambanta da na malamai. In ɗan kasuwa ne kaga fasahan kasuwancinsa da iya kasuwancinsa da janyo kwastomomi ya bambanta da na mutane, kuma ayi ayi a jefe shi ba zai jefe ba. Sannan kuma idan mutumin da yake ma'aikacin gwamnati ne ko mai mulki, shi ma za ga salon sarautansa ya bambanta da na sauran sarakai. Duka dai kala-kala ya danganta da wace sabga mutum yake yi. Za ga Allah ya bunƙasa mai harkokinsa. Sannan kuma masu buƙatar a wanda suke fama da matsalan jinya, wanda an kasa gane ma jinyan, insha Allah za su iya tuntuɓar mu. Insha Allah za mu iya bincikawa mu gane miskani da tauraro don mu gane ina ne jinyan take kuma me maganinta, gargajiya ne ko na bature. Masu buƙatan fassarar tafin hannu kuma za su iya kiran mu su gaya mana zanen hannunsu ko kuma su turo mana ta WhatsApp ko ta Facebook, za mu gaya musu me damuwansu. Hakanan masu fassarar mafarki za su iya kiran mu, za su iya tuntuɓar mu, insha Allah za mu gaya musu. Wassalamu alaikum warahmatullah.